Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lalle akwai babban darasi game da rasuwan wannan baiwa Allah wanda nake so in tunasar da mu 'yan uwa game da rayuwa. Zan yi amfani da wannan dama domin mana nasiha da ni kaina game da wannan baiwa Allah da aka yi ta yaɗa hotunanta a social media game da rasuwanta da aurenta sauran kwana 3 Allah ya karɓi ranta. A lamari na Ubangiji, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Kur'ani yake cewa innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lalle lamarin Ubangiji idan ya nufi wani abu yakan ce ya kasance ne sai ya kasance. Kuma Hausawa suna wani karin magana suna cewa kana naka ne Allah yana nashi. Kuma da saƙon ɗaya ko kuma da minti 5 da mutuwanka baka sani sai bayan hakan ya faru ko kuma hakan ta fara kasancewa. To lamari na rayuwa, ko Allah ba ruwan shi da shirinka ko budget ɗinka ko kuma tsarinka ko kuma shirinka, ba ruwan Allah da wannan. Kamar yadda Allah ya ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta ma rai idan lokacin ta yayi. Wannan baiwa Allah da kuke ganin ta, an ce an sa mata rana na aure saura wata uku, a saura kwana 3 rai yayi halinsa. Hasa wannan ya sha faruwa a rayuwa. Wannan yake nuna maka cewa baya nufin wai dan ka shirya wani abu Allah ya canza tsarin shi dan naka tsarin, ba ruwan Allah da wannan. Kuma wannan muƙaddari ne daga wajen Ubangiji. Wannan ya zama darasi ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa taraktukum wa'azaini, na ban muku abubuwa masu wa'azi guda biyu. Annabi ya ce as-samitu wan natiq, da mai magana da wanda baya magana. Aka cewa as-samitu wanda baya magana shine mutuwa, wan natiqu sai ya ce huwal qur'an, shine Qur'ani. Annabi ya ce muddan kun kula da su ba za ku bace ba. To lamari na abin da ya shafi mutuwa irin wannan ya zama mautu fuja'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wato nemi tsaron Allah subhanahu wataala daga mautul fuja'a, shine mutuwan far ɗaya. Saboda galibi idan mutum ya mutu mutuwan far ɗaya baya samun kafara, amma idan mutum ya yi rashin lafiya ko wani abu na mubtila'i ya same shi, yakan samu kafaran da zai kankare mashi wannan wato ainihin zunubi da kuma wato ainihin kusakurai na rayuwarsa. Wannan ya zama babban darasi ga sauran 'yan uwa musulmi kan kasancewar mu kasance cikin shiri a koda yaushe, domin kuwa Allah ya riga ya tabbatar da cewa idan ajalin bawa ya zo to ba zai jinkirta ba ko da kuwa na saƙon ɗaya. Domin kuwa idan da akwai wanda zai dawwama a duniya, da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai iya wato ainihin dawwama. Domin kuwa kasancewar duniyan ba abun komai ba ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai dawwama a cikinta ba, kuma babu wanda zai dawwama a cikinta, kuma kowannen mu lokaci yake jira. To saboda haka kaga wasu malamai suna cewa wala tabqi fadda salihati ila gadin wa rubba gadin ya'ti wa anta faqir. Babban guziri shine tsoron Allah, kamar yadda Allah ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Babban guziri ga bawa shine yi tsoron Allah, kuma tsoron Allah ita ce babban guzuri. To a wannan mataki yana da kyau mu duba mu ga cewa bai kamata mu riƙa jinkirta aikin alheri ba, domin mai yiwuwa idan mu ce wai ba za mu yi aiki ba sai gobe, gobe gobe, ko gobe zan tuba, ko gobe zan yi aikata aikin alheri, yiwuwa goben ya zo baka raye. To kaga wannan ya zama babban darasi ga dukkanin al'umma baki ɗaya. Ita kanta bata san hakan zai faru da ita ba, wanda zai aure ta bai san hakan zai faru. Duk da sun san hakan za ta faru ba za su shirya katin su na aure ba, kuma ga hakan ya faru. Kuma wannan ya zama babban darasi. Hakan ya sha faruwa a rayuwa kuma zai ci gaba da faruwa, domin Allah ya riga ya faɗa yake cewa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Haka muke juya kwanuka tsakanin mutane da ƙaddara da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Saboda haka ya kamata a koda yaushe mu zamanto masu isti'dadi da kuma wato ainihin shiri, domin mu samu wato makanmu mafita da kuma tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Domin da zarar mutum ya tsallake ya bar wannan rayuwa, to ya zamanto cewa ba shi da wata hope da kuma mafita dangane da wato ainihin wata dama da zai sa wai ya samu sassauci a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. To saboda haka nasihata da 'yan uwa musulmi game da irin wannan, Allah muke roƙo ya gafarta ma wannan baiwa Allah, ya kuma jiƙanta, ya kuma sanya aljanna ya zama makomanta. To amma sai dai wasu ƙarin bayanai da ya kamata mu ƙara ganewa shine, shi lamari na abin da ya shafi mutuwa, kamar da Ƙur'ani ya tabbatar, shi mutuwa ba ta bin ka ka gudu, sai dai kai gudu ka yi ka cibis da ita a gabanka. Kamar yadda Allah ya ce: "Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa ka gaya musu wannan mutuwar da suke gudu suke tsere mata, Allah ya ce ai fa innahu mulaqikum, ita mai haɗuwa da ku ne. Kaga mutuwa ita mai haɗuwa da ku ne, inji Allah. Sannan Allah zai ba ku labari dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. A wani ayar ma Allah cewa ya kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa za mu jarabce ku da alheri da sharri. To wannan kaga yana daga ciki, Allah yakan jarabce ka da alheri ya ga ya za ka yi, ya kuma jarabce ka da sharri ya ga ya za ka yi. Allah ya riga ya gaya mana mataki na abin da ya shafi ɗan adam da mutuwan nasa cikin Suratul Hajji da kuma Suratul Mu'minun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa cikin Suratul Hajji, Allah yake cewa wato wa in ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba's fa inna khalaqnakum min turab. Ya ku mutane, kun kasance kuna shakka game da wato tashin kiyama, to ku sani fa mun halicce ku daga ƙasa, summa min nutfatin, sai daga ɗigon maniyyi, summa min alaqatin, summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa. Allah ta lina bayyana lakum wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma summa nukhrijukum tifla. A haka dai mataki bayan mataki har mu fitar da ku a matsayin jarirai, summa litablugu ashuddakum, sannan ku kai ƙarfin ku, summa minkum man yutawaffa min qabl, daga ciki akwai wanda yakan mutu ya koma zuwa ga Allah kafin faruwar hakan, wa minkum man yuraddu ila ardhil umur, wanda daga cikin ku akwai wanda yakan koma mafi ƙasƙancin rayuwa, ita ce rayuwar tsufa, rayuwar rikicewar tsufa. Allah yake cewa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, har dai zuwa dai ƙarshe. A cikin Suratul Mu'min Allah Subhanahu wataala ya sake faɗi ke cewa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma summa ansha'nahu khalqan akhar. Allah sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin summa innakum ba'da dhalika lamayitun. Duk bayan haka za ku, bayan halittan ku za ku mutu. To a wannan mataki shi yasa mai zuhudi yake cewa da yawa za ka samu mutane wasu za su kai yammaci, daga baya kuma ba za a waye wato ainihin waye gari da su ba. Daga ciki akwai wanda za a waye gari da su ba za ka yi yammaci da su ba, kuma ko kana so ko ba ka so hakan za ta faru da kai a rayuwa. To saboda haka a wannan mataki yana daga cikin mataki da yake wato zama wa'azi, domin duk wanda mutuwa bai zama masa wa'azi ba irin wa'innan, to babu abin da zai zama masa wa'azi. Domin kuwa ita ce babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai mana. Yana cewa kafa bil mauti wa'azan, mutuwa ta isha bawa wa'azi a koda yaushe. Domin kuwa alama ne da yake nuna cewa mutuwa ta ishe ka wa'azi, domin kuwa za ta ɗauki babanka, ta ɗauki mamanka, ta ɗauki ƙaninka, ta ɗauki ɗanka, ta ɗauki waye naka, duk wani makusancinka. Mutuwa takan lallaɓa ta ɗauke shi ba tare da jin kunyan uban kowa ba ko kuma ba tare da jin haiban kowa ba. Hakan takan yi a koda yaushe. To shi yasa wani mawaƙi ke cewa idhal manaya aqta'atka wa sadafat hamimaka fa'lam annaha sata'udu. Idan mutuwa ta ɗauki ɗan uwanka ta tafi, to ka sani ba wai ta tafi kenan ba, za ta dawo, kuma idan ta dawo kai ne gawan, wato gawa na gaba. To a taƙaice dai wannan yana daga cikin babban nasihar da na so in ja hankalin mutane game da wannan baiwa Allah da Allah mata rasuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya wato ainihin jiƙan musulmi, ya kuma gafarta ma dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya kuma sanya mu wannan ya zama wato dalili ne na gyara ayyukanmu da kuma kusantan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
A koyaushe da kuma kowane lokaci, ya kuma sanya mu kyautata mu'amalarmu da alaƙarmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan ya zama izina da kuma darasi bi muhimmi ga dukkan wani wato ainihin bawa. Allah Ta'ala ya wato ainihin karɓi ibadunmu, ya jiƙan dukkanin musulmi.
Ku danna Subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.